Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu je hutu mun tambayi malam ma'aikacin lafiya ko kuma abin da ya shafi kiwon lafiya dangane da bayanin da ake mana na shi mai jinya. Shin shi mai jinya kamar yadda aka bayyana mana wane ne shi kuma aikinsa, me aikinsa? To akwai wata rawa da yake takawa ta musamman a wajen aikin jinya ko kuma wajen kiwon lafiya ma gaba ɗaya?
Na'am.
Ko kuwa ya?
Eh, lallai shi ma'aikacin jinya yana taka rawa sosai ga mara lafiya, ga majinyaci.
Mm. Haka.
Shine a turanci ake cewa, ake kira role of nursing.
Mhm.
Ka gane? Shi wato rawan da ma'aikacin jinya yake takawa ga mara lafiya shine cewa duk abin da mara lafiya ya yi, na farko tun daga abin da shafi kare haƙƙin shi, kare haƙƙin shi mara lafiya.
Haka. Mm.
A lokaci guda shi mara lafiya, a shi ma'aikacin jinya yakan zama kaman lauya ne na mara lafiya.
Mm. Mm. To na mara lafiya.
Shine a turanci ake kira patient advocate.
Mhm. Haka.
Ana kiran wannan abun a turance patient advocate.
Mm. Mhm.
Watan shi kaman a ce wani ƙwararren lauya ne akan mara lafiya.
To sai da ya fi zama da mara lafiya fiye da likita.
Saboda ya fi zama da mara lafiya ga likita dogon lokaci.
Eh, yana ɗaukan dogon lokaci tare da mara lafiya.
Saboda yanzu misali kamar na Allah ya kiyaye aka ce maka an yi hatsari.
Mm.
Kaga a lokaci guda idan aka yi hatsarin nan, shi ma'aikacin jinya shine zai rubuta.
Mm.
Zai rubuta ya ce to wannan mara lafiya an kawo shi, ina 'yan sanda? Shi zai rubuta wannan takarda cewa an kawo mara lafiya da ciwo kaza da kaza, ga 'yan sanda a wuri wannan kaza.
Mhm. Eh.
Kaga aikin wannan ɗin shi kenan. Shi zai tsaya a matsayin cewa ga mara lafiya zo, ga wannan da sauransu zo kafin ana a ceto ran shi.
Mm.
Kaga aikin shi kenan, zai tsaya ga wannan.
Mm.
Sau ko an ji gaba
Haka. Eh.
shine shaida a matsayin wannan abu.
Mhm.
Sannan na biyu kuma za ka samu cewa kamar shi mara lafiya still, shi ma'aikacin jinya yana ƙara yana zama garkuwa, yana zama mai kare mara lafiya ta fannin idan aka rubuta magani sai ya zamana maganin da aka rubuta ba shi ya kamata mara lafiya ya sha ba.
Mm. Mhm.
To a lokacin shi mai kula haƙƙin shi ne ma'aikacin jinya ya ce wannan maganin da aka rubuta ma wannan mara lafiya kai ya sha, ba shi ba ne.
To. Mm. Mm. To.
Saboda kaga ilimin da yake da shi kenan. A lokaci guda idan zaka lura shi ma'aikacin jinya wato yana da ilimuka da dama tarin gaske.
Eh, lallai kam. Mm. Mm.
Wanda zaka san cewa kusan yana da wani ilimi wanda ya shafi kusan duk wani abu da wani ma'aikacin lafiya zai asibiti.
Mm.
Zaka samu cewa shi ma'aikacin jinya yana da taka rawa akan wannan abu.
Haka. Eh. A wajen haka.
Idan aka rubuta, idan likita ya rubuta magani aka je wurin masu ba da pharmacy su ba da magani sauransu aka kawo, sai ya zama maganin da aka kawo ba shi ba ne.
Mm. Ba shi bane.
To a nan likita, a nan shi ma'aikacin jinya ba zai ba da dama a sha ba.
To dama a sha ba. Dan haka mafi yawa za a ce in an siyo maganin a dawo.
A dawo.
Eh.
Saboda shi ma'aikacin jinya shi ne ya san cewa wannan eh shi ya kamata, haƙƙin shi ne ya duba. Kaga a nan ya zama cewa shi yana kare ma'aikacin jinya ne.
Mm. Haka ne. Eh, yana kare mara lafiya daga kurakurai ko kuma faɗawa cikin wani abu.
Mara lafiya, kurakuran wannan sauransu. Idan misali za a ɗauko jini, an je wurin masu gwada jini an ɗauko za a zo a ba mara lafiya.
Eh.
Sai aka ɗauko jinin za a ba mara lafiya.
Eh.
Idan ma'aikacin jinya ya duba sai ya ce bai yarda da jinin ba, ba za a ba mara lafiyan nan ba.
Mm. Haka ne.
Saboda shi garkuwa ne, saboda duk abin da ya shafi mara lafiya shi ne farko.
Eh. To shine dai yake tare da mara lafiya sosai.
Shi ne yake tare da mara lafiya a ko da yaushe.
Haka ne.
Kaga shi ne ake kiran shi patient advocate kenan.
Eh.
Shi kullum ko da yaushe yana kare mara lafiyan shi ne.
Mhm.
Sannan hatta wurin yin magana ba zai so ka matsa ma mara lafiyan shi ba.
Eh, lallai kam. Mm. Mm.
Ko da kai ɗan uwan shi ne, in ka zo zai ce a'a.
Eh, lallai kam. Su ne masu hanawa ko masu ba da lokaci ko wani abu haka.
Su ne masu ya hana ka, masu ya ba da lokaci ce a lokacin da ya kamata ga mara lafiyan shi kenan.
Eh.
Kaga a lokaci guda shi yana kare haƙƙin mara lafiya ne.
Haƙƙin ɗan mara. Haka ne.
To kaga yana da wasu dama da yake takawa ga mara lafiya.
Haka ne.
Sannan na biyu kuma akwai abin da ke ce ma shi malami ne, watan teacher ne.
Mm. Eh.
Ma'aikacin jinya malami ne.
To.
Shi ne ake kira nurse is a teacher. Watan shi ma'aikacin jinya malami ne ga shi mara lafiya.
Mhm. To gashi mara lafiya. Haka.
Idan yanzu mutum bai da mara lafiya bai da lafiya, ma'aikacin jinya shi zai iya koya mishi yadda za a iya miƙe idan bai iya miƙewa.
Mm.
Misali ko ya samu matsala a bayan shi, ma'aikacin jinya zai iya koya mishi ya kamata ya rinƙa miƙewa.
Eh. To.
Idan mara lafiya ya samu matsala na a ƙafa bai iya tafiya, ma'aikacin jinya shi zai koya mishi tafiya.
Mm. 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 Haka ne.
Idan mara lafiya ya samu matsala a kunni ko a ido, ma'aikacin jinya zai rinƙa nuna mishi, za ga ya ɗauki wannan idan misali ido ne bai gani sosai, an mai magani ana so gani, zai nuna mishi wannan abin me ye, wannan rubutun ya fito da kyau, zai rubuta kaza ya ce ka gane wannan abin na rubuta, kaga yana koya mishi abu kenan.
Eh. Mm. Mm. Eh. Haka ne. Eh. Eh. Haka ne.
Idan bai ji ne, ma'aikacin jinya A lokaci guda zai rinka mishi magana, yana koya mishi, yana faɗin magana me na ce.
Haka ne, haka ne.
Ka gane? Idan abinci ne bai iya ci, ma'aikacin jinya shi zai rinka koya mishi yadda zai ci abincin.
Eh. Eh. Kamar dai me za a ce mai raino kawai a taƙaice.
Mero ne. To shine ai ma'aikacin jinya shi malami ne mero ne.
Shi malami kuma mai raino, haka ne.
To shine ma'aikacin jinya yana da rawan da yake takawa da yawa akan mara lafiya.
Haka ne. Mm.
Zaka same su suna nan daban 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 zaka same su. Wanda ke aiki zaka lura cewa idan aka ɗauki shi mara lafiya ka cokan, sai ka ɗauki cewa cikin aikin da ake mara lafiya cikin kashi 10, kashi 10, kashi 7 ma'aikacin jinya yake yi.
Haka ne. Mm. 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 Na mai jinya ne. Mm.
Kai tsaye shi yana yi tare da yana ma wannan ɗin, yana ma shi ma'aikacin jinya ne.
Haka ne. Musamman irin asibitocin da ba a buƙatan mai jinya.
Mai jinya ba sai ya zo na tare da shi ba.
Ace ba sai ya zo da, eh.
Ai ko da misali mai tare da shi ma wani lokacin misali zaka samu cewa ai shi aikin da yake mishi ba aikin kula da lafiyan shi yake ba.
Mm. Haka.
Aiki a matsayin shi na ɗan uwan shi ne dai wani lokacin ya zo ya bashi abinci da sauran abubuwa, ya tsaya a gaban shi ya ci abinci da sauran abubuwa
Mhm. Haka ne, da 'yan wanke wanke da sauransu haka. Zai buƙaci abu ya bashi.
ya bashi.
Amma abin da ya shafi lafiya da kiwon lafiyarsa da jinyarsa ta lafiyarsa.
Abin da ya shafi lafiya, kula da shi lafiya, shi aikin ta lafiyan shi ne.
Eh, haka ne.
Kwanciyan da zai yi, ma'aikacin jinya ya kamata ya ce a ya kwanta mai.
Zai zo ya gani.
A ya kwanta ba yakan da ya kwanta ba.
Mm, haka ne.
Ma'aikacin jinya zai ce a ga yanda ya kamata ka kwanta.
Eh. Ko da shi mara lafiya ya ɗan fuskanci wata matsala ko yana jin wani iri, wannan dai shi zai nema.
Yauwa, shi ne shi zai nema.
Tun da lokacin ta yiwu ba ma inda zai ga likita. Tunda shi likita ya yi aiki ya tafi.
Babu, yauwa, ya aiki ya tafi. To sannan kuma akwai shi ma'aikacin jinya akwai abin da ake ce ma liaison officer a turanci.
Haka ne. Mm.
Kaman an kira shi da Hausa kaman a ce maka wanda shi ma'aikacin jinya a lokaci guda shi liaison officer ne na mara lafiya.
Mm. Mm. Haka.
Wato duk wani abu da za a yi da mara lafiya akan abin da ya shafi mara lafiya sai an tambayi tuntuɓi ma'aikacin jinya.
To. Eh. Mhm.
Yanzu misali mara lafiya yana asibiti sai ciwon shi ya tashi.
Eh. Eh.
To ma'aikacin jinya shi zai zo ya duba.
To.
Idan ya duba sai ya ce ai ana buƙatan misali likita ya duba shi.
Ya duba shi.
To a likitocin kaga jikin shi ne ke ciwo, so wane ɓangare ke ciwo?
Mhm. Eh. Haka ne.
Ma'aikacin jinya zai ce a'a, to a'a, wannan ɓangaren ciki ne, a kira likita mai kula da ciki.
Mm.
Shi zai rubuta takarda ya tura ko ya ɗauki waya ya kira.
Mhm. Haka ne. To.
Shi ke da haƙƙi ya kira likita kuma likita dole ya zo.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Cewa wannan mara lafiya bai da lafiya kaza kaza ɗin shi na yi.
Eh.
Zai duba shi ya gani cewa to aikin a lokaci guda ya yi iya nashi. So kuma aikin yana buƙatar likita, to shi zai kira likita.
Mm. Eh, haka ne.
So a lokaci guda kuma liaison officer sannan ana so a ba mara lafiyan nan jini. Shi ma'aikacin jinya shine zai kira
Mm. Mhm.
ya ce ana buƙatar jini na mara lafiya kaza.
Mm. Ya auna ya ga lalle ana buƙatar jini kuma ƙila tayiwu iri kaza, iri kaza duk zai yi bayani.
Ana buƙatar jini iri kaza da sauransu. Kaga za ka samu cewa shi liaison ne tsakanin shi da likita, liaison officer ne tsakanin shi da mara lafiya, liaison officer ne tsakanin shi da masu magani, liaison officer ne tsakanin shi da koma waye.
Mm. Mara lafiya.
Za ka samu cewa ko da misali Allah ya kyauta sai wani abu ya faru, ko da yana kwance ne, misali jami'an tsaro na neman shi, 'yan sanda na neman shi da sauransu an sa shi, za ka samu cewa suna magana tsakaninsu da ma'aikacin jinyan shi.
Mhm. Mm. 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 Ma'aikacin jinya. Mm.
Ko da sun kulle sun sa mai ankwa ne, idan ma'aikacin jinya ya zo ya ce a'a bai buƙatan mara lafiyan shi a sa mishi wannan abun saboda zai dami mara lafiyan shi, suna da buƙatan su cire mishi.
Eh. Mm. Mm. Kuma dole su cire.
Dole su cire mishi saboda shi ai yana ƙoƙarin ya ceto ran shi ne.
Haka ne. Kuma lokaci guda.
Su kuma suna tuhuman shi ne. Kaga dole za su bi a lokaci guda suna mu'amala tsakanin shi da shi saboda shi yana kula da mara lafiyan shi ne.
Mm.
Shi ya za a yi mara lafiyan shi ya samu ciwo ne, ya samu sauƙi ne.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Su kuma yana renonsa ne.
Yana rainonsa. Mm.
Kaga a nan shi likita zai je ya duba nashi ya gama abin da zai yi ya rage.
Eh.
Idan wani abu ya faru, idan wani abu ya zo ya faru da mara lafiya, shi likita zai tuhumi ma'aikacin jinya ne.
Mara lafiya. Mm.
Me yasa ba a ba mara lafiyan nan magani akan lokaci ba?
Gaskiya.
Me yasa ba a yi mishi kaza ba?
Yes.
Me yasa kaza ya faru ba ku kira ni ba?
Ba a kira. Haka ne, ba a kira likita ba.
Me yasa kaza ya faru kaza ba? Me yasa jinin shi da ya kaza me yasa ba ku faɗa min ba? Me yasa da aka kawo jinin ya ƙare ba a kaɗa mishi ba?
Mm. Haka ne.
Kaga in ka lura shi ma'aikacin jinya yana mu'amala da duk kowane wa'innan ɓangarorin.
Eh.
Duk wani ma'aikacin asibiti
Mm, tsakanin, kamar shine tsakanin mara lafiya da likita.
da likita,
Haka ne. Abin da ya fahimta shi zai wa likita bayanin da zai gane.
shi zai ma likita bayani.
Haka ne.
Sannan da yawa akwai abin da ya shafi welfare na mara lafiya.
Mm. Mm.
Duk aikin ma'aikacin jinya ne.
To haka.
Akwai da yawan mutane wasu ba su sani ba.
Eh.
Wani abu da yake a asibiti kamar nan ƙasashen suka ci gaba za ka samu cewa akwai wanda za ka ga idan ka fita za ka ga suna da za ka gansu da takarda haka suna ɗan nema ana cewa ka ba da taimako.
Mm.
Akwai wasu ko masu ciwon zuciya heart ko masu ciwon za ka ga ana ɗan tambayan ka.
Mhm. Eh.
Za ka ga akwai takarda a baka ka cike da sauransu ka ba da naka taimakon.
Eh. Eh. Haka ne.
To su wa'innan 'yan ake kiransu social workers ne. Su Haƙƙinsu dama shine cewa yanzu misali kamar mutum ya je asibiti ko hatsari ko wani abu haka, ko mutum da ya mara gata ko babu wanda ya ɗauki ɗawainiyar shi.
Mm. Mm. Eh.
So a ƙa'ida shine cewa su wa'innan su suke da haƙƙi.
Haka. To.
Likita ya rubuta ce wannan mara, shi ma'aikacin jinya zai rubuta ya ce ya rubuta musu cewa wannan mara lafiyan nawa bai da wanda za su ɗauki ɗawainiyar shi.
Mm. Eh, eh.
Saboda haka su wa'innan ma'aikatan su za su samar da kuɗin da za a siya mashi
Mhm. Mm. To, ai masa maganin da ya dace.
a yi mashi maganin da ya dace. Kaga shi ne nake cewa a lokaci guda shi liaison officer kaga ya yi mu'amala tsakanin shi da mara lafiya, tsakanin shi da
Mhm. Mm. Kuma likita.
likita, tsakanin shi kuma da wa'incan ma'aikata ne ya za a samar da kuɗin da za a yi mashi aiki.
Haka ne. Mm. Ya nemo masa taimako haka lokaci guda.
Shi ya nemi masa taimako, shi zai yi magana da su cewa shi ne zai ba da cewa wannan fa majinyacin bai da wanda zai ɗauki wannan ɗin shi.
Mm.
To kaga wa'innan saboda mutane ba sani ba akwai wa'innan a asibiti.
Haka ne. Eh, lallai kam.
Wani su aikinsu dama shine su aikinsu cewa su duba wane ne bai da gata a asibiti su nema masa gata.
Eh, su nema masa gata. Mm. Haka ne.
Walau hatsari aka yi, walau ko da a gidan yari ne za ka samu suna aiki a wurin.
Eh.
Su suna kula da wannan.
Wanda inda ba dai wani makusancin mutum, shi marar lafiya bai da wani makusanci a wajen.
Iya makusanci mutum za su musu. Eh, sosai.
To su za su zama makusantansa, masu rainonsa, malamansa, masu taimakonsa da sauransu.
Za su zo makusantan shi, masu renonsa, masu lallamansa. So amma kamar irin sauran wasu ƙasashen za ka ga ƙasashen da ba su ci gaba ba, za ka samu cewa ba a ba irin wannan muhimmanci.
Mm.
Wani ma bai san da su ba.
Mm. Subhanallah.
Amma a nan dama haka ne ƙasashen mu.
Musamman irin ƙasashen.
Amma su dama irin nan ƙasashen suka ci gaba haka ne. Za ka samu cewa asibiti ba wai ana nufi cewa lafiya ga ɗan adam su ya zama wajibi ne.
Mm.
Yana daga cikin abubuwan da ake cewa basic need shine lafiyarka da abin da za ka ci da wurin kwananka.
Eh. Eh. Mm. Eh.
To za ka samu cewa lafiyar mutum ba zai yiwu a ce mutum bai da lafiya kuma wai a ce a bar shi ba, su ba zai yiwu.
Haka ne. Eh.
Dole ne a kai shi asibiti sannan kuma dole ne a yi mashi magani.
Mm. Haka ne.
To su wa'innan su ne za su yi.
To haka ne.
Idan aka kawo shi su kuma su za a anshe shi.
Eh. Eh.
Amma su wa'innan ma'aikatan jinya za su ce to wannan majinyacin bai da kuɗin da zai iya biyan wannan maganin.
Mm.
To saboda haka za su yi magana da su wa'innan ma'aikatan.
Magana. Mhm.
Akwai su dama social workers sai to mara lafiya mai kaza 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 bai da daman da zai iya ɗaukan ɗawainiyar kanshi da sauransu kaza.
Eh. Mm. Damu.
Sai su rubuta a rubuce.
Haka ne.
Su kuma ba za su yi aiki ba sai sun ga rubutun ma'aikacin jinya.
Mm. To haka ne. Ko da shi mara lafiya ya je yana faɗa ko wani nashi ya je yana faɗa, to su suna tayiwa su turo nasu ya zo ya duba.
Ko da yana faɗa, eh, suna magana ya zo ya duba su, za su tambaye, dole su tambayi ma'aikacin jinya su cewa wannan mara lafiyan da aka ce kaza kaza ya abin yake, shine zai musu bayani.
Haka. Mm. Eh. Haka ne.
Kaga yana ya zama liaison officer ɗin shi mara lafiya kenan. So idan ka duba gaba ɗaya shi mara lafiya, ma'aikacin jinya, za ka samu cewa gaba ɗaya shi mara lafiya kusan shi za ka samu cikin kashi 100 kashi 70 aikin shi ya ta'allaka ne
Mm. Haka ne. Eh. Mm. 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 Akan ma'aikacin jinya.
akan ma'aikacin jinya.
Haka ne.
Na'am.
To malam, mun gode sosai. To sai dai ban sani ba, kamar yadda muka yi kamar tambayar da ta gabata kan abin da ya shafi aikin shi ma'aikacin jinya.
Na'am.
To ban sani ba ko akwai inda za a iya rarrabe mana kamar yadda matakin karatunsa yake.
Na'am.
Shi mai certificate kamar iya ina ne yake yin aiki ɗin? Mai digiri iya ina ne yake yin aiki ɗin, kuma mai digiri na biyu ma haka.
Yauwa. Na'am.
Wanda aka masa.
To shi mai certificate kamar misali aka ce a mai certificate za ka samu cewa kamar a sauran ƙasashe, ka san da yake yanayin ƙasanmu da bambanci da inda aka ci gaba da bambanci.
Eh. Eh. Ƙasar mu da bambanci da sauran.
Kamar misali a nan da yake masu kallon mu za su ce wasu suna wasu ƙasashen daban.
Mm.
Kamar mu da muka tsinci kanmu yanzu a nan ƙasan da suka ci gaba.
Mm. Eh.
Za ka samu cewa idan aka ce maka wannan mai certificate ne, za ka samu cewa akwai iya adadin aikin da akwai iya aikin da yake.
Eh. Mm.
Shi wanda yake da digiri, shi mai certificate yana ansan umarni ne daga wurin mai digiri.
To. Eh. Mm. Daga wajen mai digiri. Mm.
Shi kamar malaminsa ne.
Haka ne. Akwai girmamawa za a ce kamar level ɗaya haka.
Akwai girmamawa yauwa, saboda kuma akwai abin da ya shafi sani saboda shi wannan ya sanin shi ya ɗara nashi.
Eh. Eh. Haka dole ya zama yana ƙarƙashinsa.
Saboda haka duk aikin da zai yi yana ƙarƙashin shi ne.
Haka ne.
Sannan kuma shi mai wanda yake da wannan digiri ɗin, wanda yake digiri ɗin ko na ɗaya ko digiri na biyu, kaga zai iya koyar da wanda yake da certificate.
Mm. Certificate.
Zai koya mashi wannan ko da a makaranta ya koya mashi wannan yanda za a yi aikin.
Mhm. Haka ne.
Amma kaga shi kuma mai certificate, mai diploma babu yanda za a ce zai iya koya ma mai digiri wani abu.
Haka ne. Haka ne.
Saboda shi mai digiri yana da ilimin da shi wannan bai da shi.
Eh, shi wannan bai da shi haka.
To kaga dole zai koya mashi.
To shi mai certificate kamar dai daɗa fito da abun, yana iya yin allura misali ko kuwa?
A mai certificate shi zai allura, zai ba da magani, zai yi duk wannan abubuwan yana yi.
Aha. Aha. Ma'ana dai haka kawai nurse ba za a ce mutum kada ya tsorata ya ce wannan certificate gare shi ba zai yi masa allura ba sai mai digiri.
A'a, ba zai ba. Ai kowanne yana da ƙwarewa. Ai duk wanda kaga an bashi wannan sai shaidan to ya sa wannan fararen kayan to ya ƙware a fannin kula da jinya.
Aha. Ya sa wannan fararen kayan. Da yake. Mhm. Haka ne.
Ai misali nurse a ce magana allura, ai kamar a ce maka ma kamar a ce mutum ne da abinci.
Mm. Ba ma likita ba, shi nurse kawai.
Shi nurse ana allura, ai likita baya allura ai.
Haka ne.
In kaga likita ya allura, ai ta ƙure ne. Wani likita ma bai iya allura ba.
Ikon Allah.
Saboda ba aikin shi ba ne.
Eh. To.
Shi nurse dama aikin shi allura ne. Ya iya wurin allura, abin da ya shafi allura, ɗiban jini, ba da magani.
Da ba da magani. Shine aikin nurse.
Shi ne aikin shi. Shi za ka samu cewa
Kamar lab dai da ake yi ɗin nan haka wajen ɗaukan jini duk nurses ne waƴannan a lab.
yauwa. Eh, to a lab, to su ma akwai lab da suke zama a nursing.
Eh. Mhm. Haka ne.
Sannan su kuma akwai yan lab ɗin za mu kore, za mu zo wannan fannin su lab.
Mm.
Akwai scientists masu aiki su kuma a lab.
To haka ne.
Masu gwaje-gwajen wannan jini suna kira scientists.
Eh, su kuma wannan ba nurse ba ne.
Su kuma wannan ba su kuma akwai wannan Allah bashi nan gaba insha Allah za mu zo kan wannan. To za ka samu cewa su in nurses duk wanda aka bashi wannan certificate ɗin ya ƙware.
Haka ne. Mm.
Abin ya shafi allura, abin da ya shafi ba da magani ne, abin da ya shafi kula da mara lafiya ne.
Mm. Eh. Mm.
Amma abin da ake magana a nan na maganar darajar karatu shine maganar ilimi, zurfin ilimi.
Haka ne.
Shi mai diploma ko wannan ɗin zurfin ilimin shi bai kai na mai digiri ba.
Eh, haka yake dama. Ko a zahiri kowa zai yi abun nan.
Ko yauwa, saboda akwai bambanci na maganar zurfin ilimi.
Haka ne.
Amma duk ƙwarewa wurin aiki in dai kan a kula da mara lafiya ne, kowannen su ya ƙware.
Mhm. Duk wanne ɗaya yake.
Kowanne daidai yake.
Haka ne. To kamar da aka taɓo abin da ya shafi zurfin ilimi na bambancin tsakanin mai diploma da mai digiri da digiri na biyu.
Na'am. Mai digiri. Na'am.
To kamar akwai wani ɓangare shi na karatu ɗin, kamar yadda aka ce mana mutum yana iya ɗaukan ɓangaren kunne, ɓangaren ƙwaƙwalwa, ɓangaren abin da ya karanta.
Mm. Mm.
To kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi kamar koyarwa, kamar education.
Na'am.
Shi ma na nurse ɗin wanda suke karanta, maimakon ya tafi asibiti a sai ya koma jami'a ya zama malamin jami'a.
Eh. Yauwa, sosai gaske. Yanzu misali ai kaga kamar misali wanda ya yi digiri
To, eh, eh.
zai iya koma ya zama ya je ya koma ya dinga koyarwa.
To, ta yiwu ma ya zo asibiti kuma ya koma yana koyarwa lokaci guda kamar yadda likitoci suke yi.
Yana koyarwa lokaci guda. Amma kaga kamar likitoci suke, amma wanda ya diploma kaga ai ba zai je ya koyarwa ba.
Mm, haka ne. Haka ne.
Ka yi diploma za ka koyar da ɗan diploma ne?
A ba zai wahala.
To wanda ya yi digiri zai iya koyarwa sai ya je digirin shi na biyu.
To haka ne. Ma'ana zai iya zuwa, yana zuwa asibiti kuma yana zuwa can yana koyar da, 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 da 'yan abun nan.
Eh, ai da yana koyar da nan da 'yan makaranta. Ai kamar sunan ƙasashen da suka ci gaba za ka samu cewa duk wani malami ko likita ko wani ma'aikaci za ka same shi cewa in dai za ka same shi yana koyarwa a makaranta kuma yana zuwa asibiti a lokaci guda.
Mm. Mm. Mhm. Lokaci guda.
Da yawan malaman da suke jami'a a nan za ka samu cewa ko suna aiki a ministry na lafiya sannan kuma suna koyarwa, sannan ko kuma suna asibiti.
Mm. Mm. Eh. Ko kuma suna asibiti. Mm.
Wani za ka same shi yana koyarwa, yana asibiti, yana kuma aiki a hukumar lafiya.
Mm. Mm.
Wani za ka same shi yana koyarwa kuma yana aiki a hukumar lafiya.
Mm. Kuma dole ne mutum ba zai zaɓi ɗaya ba.
Su haka ne. A su dole ne ka yi. Ai saboda su abin da ake nufi watan ƙwarewanka a fanninka kana taimaka ma ƙasarka ne
Mm. Haka ne, da 'yan ƙasa.
da 'yan ƙasa. Saboda haka su kullum abin da suke sawa ƙasan kuma wani ya ƙware wuri kaza to za a kira shi amfani da shi.
Mm. Mm.
Ba kamar sauran ƙasashen mu ba ma ka an ce wani ya ƙware a fanni kaza.
Mm.
Maimakon a jawo shi a amfana da shi sai kuma ya zama kamar
Sai kawai abun nan ɗinsa. Gaba.
abokin gaba.
An bashi yana ta fama.
An bashi yana da wannan. Da yawan za ka samu cewa mutum ne za ka samu an san mutum ne masani mai ilimi da sauransu. Ya kamata a jawo shi al'umma su ƙaru da shi, ƙasa ta ƙaru da shi.
Mm. Mm.
To amma ba za a jawo shi ba.
Mm.
Walau dalilin, walau siyasa, walau ƙabilanci, walau fahimta daban daban za ka samu irin wannan matsalolin.
Mm.
Wanda za ka samu duk mutanen mu suna shi. Amma nan saɓanin haka
Haka ne. Eh.
ba ruwansu. Musulmi ne kai, ba musulmi ba ne kai, amma dai ka iya abin da ake so ka yi kuma kai ɗan ƙasa ne, za ka taimaka al'umma, ka zo ka yi aikinka.
Mm. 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 Haka ne.
Ka ba da naka gudunmawa. To mu yana daga cikin abubuwan da ke cutar da mu da yawa.
Haka ne. Eh. Lallai a nan kam idan ka ga malamin abun nan a jami'a wanda yake ɓangaren lafiya, to za ka samu lallai likita ne. In ta ɓaci zai yi aiki sosai a inda yake.
Likita ne. To yanzu bari in baka ai a nan ƙasan minista ne na lafiya ga guda ɗaya.
Mm.
Amma za ka same shi ya tafi can wani ƙauye ya je yana aiki, yana operation, yana tiyata a ido.
Mm.
A nan ƙasan na minista ne.
Nan kuwa minista ne.
Akwai lokacin muke wannan da shi, muna wannan magana da shi. Za ka gansu ba irin wannan ba. Minista ne na lafiya amma a fannin da ya shafi lafiyan za ka ga yana aikin nashi a asibiti, za ka ga ya zo ma asibiti ya yi aiki. Amma kuma za ka gan shi minista ne.
Mm.
Ba irin mu ba. Sauran ƙasashen ba.
Ma'ana dai likita shine zai zama minista.
Likita ne na lafiya.
Dama likita ne.
Likita ne. Amma kuma ba yau ba kuma ana nufi cewa idan ya zama ministan ya daina yin aikin asibitin ba ne.
Ba irin namu na siyasa ba. Mm.
A'a, yana nan yana aikin shi su. Kuma ko ya gama ministan za ka gan shi a aiki. Za ka an ce maka wannan ya riƙe abu kaza bai hana shi kuma gan shi asibiti ba. Za ka ga mutum professor ne ya shigo cikin mai aji yana koyar da kai. Sai ka ji an ce maka shi kaza ne a ministry, shi kaza ne a ma'aikata kaza, shi kaza ne a ma'aikata.
Mm.
Za ka ce a su haka suke.
Kishin ƙasa da kishin 'yan ƙasa.
Kishin ƙasa da iya da aikin
Mm. Da damuwa da mutanensu.
da damuwa da mutane, saboda yana da ilimi, shi ya za a iya ba da wannan ilimin nashi.
Haka ne.
Amma da yawan misali za ka samu cewa yau an ɗauki ministan lafiya an ba mutum, to daga ranar ma bai ƙara zuwa ko bai ma ƙara zuwa asibiti.
Mm. Amma yi sa'a kenan likitan ne.
Likita ne. So in kai wasa ma shikenan.
Amma in ba a yi sa'a ba, ɗan kasuwa ne aka ɗauko ƙila aka ba shi ko wani ɗan boko ko wani abu daban wanda ba ɓangarensa ba.
Aka ɗauko shi aka bashi so da sauransu. To yanzu kaga su a nan zaka samu cewa lokaci guda zai ware, za a gan shi ya je asibiti. Asibiti ma ba na birni ba. Muna cikin babban birni, amma za ka same shi ya tafi can asibiti ma a ƙauye, ya je yana ma mutane aiki da kanshi a matsayin shi na ministan lafiya.
Mm. Mm. Saboda an ɗora shi ya wa mutane aiki ne, don haka sai yayi.
An ɗora shi akan yi ma mutane aiki shi yau da sauran shi. Shi abin da yake so ka nuna mashi cewa shi wannan aiki nashi ya rinka yi, ba ka aje shi a wuri ba ka ce shi kai shi ministan lafiya ne ko kaza ba ne kuma baya aikin shi.
Eh. Haka ne. Mm.
Watan shi abin da yake cewa tunda shi ƙwararre ne abin da ya shafi lafiya, to ya rinka ba mutane wannan, ya rinka ba da gudunmuwan shi akan lafiyan.
Mm.
Shi shine alfahari a wurin shi.
Eh. Haka ne.
Ba wai ka bashi mukami ba. Mukamin shi ba zai hana shi aikin shi ba.
Haka ne.
Ya za a kullum ya ceto rayukan mutane shi ne kamar yadda aikin shi yake. Aikin mara aikin lafiya ceton rai ne. To shi ya za a ceto mutane?
Mm. Dama mai hadafin wannan shine ya kamata ya je yi wannan karatun.
Ya je wannan abubuwan. So yanzu wasu ministocin a wasu ƙasashe in za ka ɗauko su, ai in ka bashi ka ce ya zo ya ma mara lafiyan ka aiki a ido, ai ƙila daga rana aiki idon ya makance kenan.
Allura ma ƙila ba zai iya yi.
Ba zai iya yi ba ai. Saboda idan ka tambaye shi ma yaushe rabon ya duba mara lafiya, ya manta.
Mara lafiya.
Ba ma ya yi kwata-kwata. To su sai za ka samu a nan ba zai yi kaza, sai ka ji an ce mu a can za ka samu ƙasashen mu za ka an ce a ai wani malamin makaranta ne kawai.
Mm.
Likita ne, ya yi likitan karanci likitacin ya gama, amma abin da ake kira kawai shi ya zama malamin makaranta ne, amma baya practicing, baya zuwa ya clinical asibiti yayi.
Mm. Mm. Mm, baya zuwa.
To su a nan ba haka ba ne.
To, da yawa muna da su kam. Lecturori za ka gani a jami'a lallai ba zuwa asibiti suke.
A jami'o'i ba zuwa suke koyarwa kawai suke yi, amma abin da ya shafi zuwa su ba su.
Mm.
To su a nan ba haka ba ne.
Kusan ma kamar an raba hanya.
An raba hanya.
Eh, mutum wanda yake medicine in ya je ɗan education shi kenan, ya rabu da asibiti.
Shikenan ya rabu da asibiti. To su a nan ba haka ba ne. Kana asibiti kana koyarwa.
Mm. Haka ne.
Idan aka ce yau kai masani ne a fanni kaza, ko da kana can ɓangaren ka, to amma za ka zo ka rinƙa koyarwa.
Mm. Mm.
To shi za ka same shi, za ka samu mutum baya aiki a wuri, za ka same shi yana yi a nan tun da wanda ƙarshen fannin lafiya yake, to zai je kuma can
Mm. Mm.
lafiyan ya rinƙa ba da ta a zahiri.
Mm.
A can yana ba da ita a gefe guda, yana ba da shawari ga abin da ya kamata yi, sannan kuma zai zo da kanshi a aikace.
Haka ne. Mm. Ya yi shi a aikace. Mm.
To mu saɓanin mu, idan yau aka ce an bani kwamishinan lafiya ko an bani ministan lafiya ko da sauransu abin, to shi kenan.
Mm. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ceto mu zamu ce ko kuma Allah ya ba mu iko mu ceci kanmu.
To amin.
Amma dai abin kan an mana nisa kam.
Amin, haka ne.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. To ban sani ba malam, za mu so jin a wuraren da shi ma'aikacin lafiya yakan samu kanshi.
Shi ma'aikacin lafiya yakan samu kanshi a wurare daban-daban.
Na'am.
Amma akwai musamman abin da ake kira, misali a ce akwai mataki wanda ake kira a turance, ana kiransu mataki na ƙaramar hukuma, mataki na jiha, mataki na tarayya.
Mm. Mm. Mm.
Shine da abin da ake kira primary health wannan primary health care da secondary health care.
To. Ma'ana wai a aikin jinya ɗin?
A aikin jinya mutum zai samu kanshi misali, ai wannan ma'aikacin jinya ne, amma a ina yake aiki?
To. Mm. Mm. To.
Yana aiki a ƙaramar hukuma ne. Wanda ke aiki a ƙaramar hukuma ma'aikacin jinya ne.
Mm. Ma'ana asibitin ƙaramar hukuma?
Aiki asibitin ƙaramar hukuma, za ka samu cewa ai asibitin ƙaramar hukuma bai kai asibitin jiha ba da daraja da ƙwararru.
Uhum. Mm. Haka ne.
To za ka samu cewa kaga inda yake aiki ƙwarewan shi bai kai na jiha ba.
Eh. Mm. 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 Haka ne. Kamar dai aikin ɗan sanda.
Kama
Wanda yake ƙauye kaga bai sami ƙwarewa wanda yake a birni ba.
ƙwarewan wanda yake wannan abun ba. To za ka samu cewa da yawa kuma wasu ciwon watan da yake ma'amala su kuma mara lafiya ba su kai na wannan ba.
Haka ne. Amma kuma wasu cututtukan ma sun fi yawa a ƙauyen.
Ai to ai da yawa amma matsalar abin,
Na birnin kafin ya san su ko ya gan su.
eh to ai in ka lura ciwon da yake suke a ƙauyen, idan shi wannan wanda ake kiran shi primary health care ɗin, za ga akwai ƙa'ida iya adadin aikin da suke iya yi, suke iya yi.
Mm. Mm. Mm.
So idan suka yi aikin, idan aikin ya ɗan kai wani mataki, sai dai su tura mutum zuwa gaba, zuwa asibitin jiha.
Zuwa gaba. Mhm. To haka ne kam ƙwarai.
Shine secondary health care.
Eh, in kuma sun hallale sun iya warware matsala nan, shi na can birni ba zai san ma ya abin yake ba.
Sun yi warware matsalan shi kenan. Yauwa, ba dai su mana ba. To kaga su a nan ƙananan asibitin kamar na ce na ƙaramar hukuma sai ake kiransu su irin primary health care ɗin nan haka da su dispensary, duk su ne suke a wannan.
Mhm.
To kuma abin da ya shafi jiha tertiary shine aka misali ka ɗauki kamar general hospital.
Mm. Eh.
Kaga shi wannan na jiha ne.
Haka ne.
Kaga shi general hospital ya haɗa kowa da kowa. Kowane irin matsala ne a kawo ta.
Eh. Mm.
Amma kaga wancan shi kuma ba kowane irin ciwo ba ne za a kai wurin.
Eh, haka ne.
Da ciwo ma da an kawo za su ce a'a ba namu ba ne.
Ko taɓa ma mara lafiya ba za su ce a ba nasu ba ne.
A kai shi wancan asibitin.
A kai shi asibiti, a kai shi general hospital.
Haka ne. Haka ne. To amma ni da abin da na yi tunani kamar abin da ya shafi kiwon lafiya ko kuma asibiti.
Na'am.
Kamar aikin ɗan sanda ne. In aka ce wannan ga police station ko kuma outpost ma wanda bai kai wannan ba, za ka samu yana karɓar umarni daga can tarayya, ma'ana daga federal.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
To shi ma asibiti na zaci kamar haka yake. A'a, na local government yana da bambanci da ko ince na ƙaramar hukuma yana da bambanci da na jiha da abin da ko kuwa ya abin yake tsarin su, tsarin ma'aikatan lafiya.
Eh, tsarin shine yauwa tsarin ma'aikatar lafiya, kaga kamar da nake maka magana dai hawa uku ne.
Mm. Mm.
Akwai primary health care, akwai secondary, akwai kuma tertiary.
Mm. Mm. Mm.
Ƙaramar hukuma da jiha da tarayya.
Mhm.
Kaga
Ma'ana kasantuwarsa kawai a ƙaramar hukuma amma ba wai yana ƙarƙashin gwamnatin ko kuma ace chairman ba ne ko wani abu makamancin haka.
a yana ƙarƙashin, ai abin da shi yasa ake kira yana ƙarƙashin jiha ne.
Eh. To.
Ai kaga abin yanda abin yake shine cewa misali in ka ɗauka tun daga sama, shi wanda yake asibiti na tertiary na tarayya shine ake kiran shi special hospital, specialist hospital.
Mm. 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 Mhm.
Wasan asibiti ne na ƙwararru. Misali ka ɗauki abin da ya shafi a ce maka asibitin da ya shafi ido.
Mm.
Misali irin asibitin ido, eye center haka ɗin da sauransu.
Mm. Eh.
Kaga asibiti ne na gwamnatin tarayya.
To.
Kamar asibitin da ya shafi kunni,
Ita ta ga dama ta zaɓi inda za ta yi shi.
inda za ta yi shi.
Imma a capital babban birnin ƙasa ko kuma wata jiha.
Ko babban birni ko wane jiha, yauwa, ko wata jiha ta ce za ta ajiye wannan asibitin.
Aha.
Za ka samu na gwamnatin tarayya ne.
Amma dai na gwamnatin tarayya ne.
Za ka samu jihohi da dama suna amfani da wannan ɗin.
Aha. Mhm. Dan haka ana iya ɗauko likita daga wata jiha a kawo shi wannan inda yake.
Daga wata jiha kowanne ba dole sai ɗan jihan ba.
Mhm.
Shi kowa za ya ɗauka ya yi aiki a wurin.
Haka ne. Kamar dai aikin ɗan sanda ɗin. Sai a kawo na kudu arewa, na arewa a kai shi kudu haka.
Yauwa ko yauwa kowa zai iya aiki a wurin.
Ah, shi na tarayya kenan.
Shi na tarayya kenan.
Amma na jiha yana da bambanci.
Sannan na jiha yana da bambanci. Sannan kuma kaga duk kayayyakin da za a samar ita jiha take samar, ita tarayya take samar da aikin.
Mm. A kowane irin asibiti ko wannan nata.
Ita wannan nata.
Aha.
Ita gwamnatin tarayya daga gwamnati ne.
Naka budget ɗinsa yana zuwa daga gwamnatin tarayya. Amma na jiha budget ɗinsa yana zuwa daga gwamnatin jiha.
Daga gwamnatin jiha ne.
Ah.
Biyan ma'aikata gwamnatin tarayya za ta biya asibitinta na tarayya.
Tarayya. Aha. Special hospital kamar yadda aka ce.
Kai tsaye yake zuwa daga, yauwa, kai tsaye yake zuwa daga gwamnatin tarayya.
Mhm.
Kayayyakin asibiti duk daga wurinta yake zuwa. To shi kuma asibitin jiha shine kamar general hospital.
Mhm. Eh.
Shi kuma yana ƙarƙashin gwamnatin jiha ne.
Eh. To biyan ma'aikata da kawo kayan aiki da waye duk yana ƙarƙashin ta.
Biyan ma'aikata da komai da komai yana ƙarƙashin jiha ne.
To.
To shi za ka samu cewa idan aka ce maka wannan ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya da ma'aikaci na gwamnatin jiha, duk ma'aikatan lafiya ne.
Mm.
Amma za ka iya samun cewa akwai bambancin wurin biyan kuɗi, akwai bambanci wurin mu'amala da kayan aiki na asibiti.
Mm. Mhm. Mm.
Saboda ba mamaki ita gwamnatin tarayya ta yi odan kayan aikin lafiya iri kaza. Amma ita gwamnatin jiha kuma ta ce maka ita ba da kuɗin da za ta iya irin wannan odan.
Haka.
Sannan kuma gwamnatin tarayya ta cewa tana buƙatar likitoci ƙwararru a fanni kaza.
Mhm. Eh.
Ita kuma gwamnatin jihar cewa ita ba ta ɗaukan wa'innan likitocin ba saboda tana duba kuɗinta.
To. Shine za ka samu wasu asibitin an ce wajen abin da ya shafi haihuwa kyauta ne a wata jiha ɗin.
Kyauta ne a wata jiha ɗin sai ka biya.
A wani jihan kuma sai ka ga saɓanin haka.
Ba mamaki yanzu wannan gwamnan in ya hau ya ce to shi a jihar shi yanzu duk wani haihuwa da za a yi kyauta ne.
Mm.
Na ji an taɓa a lokaci a jihar da nake lokacin a ƙasan mu, a jihar mu an taɓa yin wannan abun, aka ce da haihuwa, daga haihuwa da yaro daga haihuwan shi har ya kai shekara
Mm. Eh.
kyauta ne.
To. Haka ne.
Ka gane? Ka ga wannan gwamnatin jiha ne ta yi, ta ga dama ta yi.
Eh.
Kuma ba zai misali ba za ka samu a wata jihar ba.
Eh. Ba za ka samu a wata jiha ba.
Ita kuma wata jihar ba mamaki tsarin nata daban.
Eh. Eh, gaskiya ne.
So amma idan gwamnatin tarayya ne, idan gwamnatin tarayya ta ce ta yi kaza a asibiti, a asibiti na asibiti a harkar lafiya, to za ka samu cewa duk wani asibiti na gwamnatin tarayya haka ne.
Eh. Mm. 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 Mm.
Zai zama na bai ɗaya ne.
Mm.
Saboda gwamnatin na tarayya ne ba na jiha ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Saboda ita gwamnatin tarayya ita take da alhakin kula da shi.
Mm. Eh.
Saboda haka in ta ce to daga yanzu duk wani gwamnati, duk wani asibiti da ke ƙarƙashinta ta
Na kowace wace gwamnatin jiha.
ko ina wanda ke ƙarƙashinta dai na ko a ina ne gwamnatin tarayya, to daga yau ta ce to a rinƙa shan magani kyauta.
Mm. Oh na, aha, na'am na gane. Eh.
Saboda haka duk wani asibiti da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya idan ka je za a baka magani kyauta.
Haka. Mm.
Saboda gwamnatin tarayya ta ce a rinƙa ba da magani kyauta.
Mhm. Gwamnatin haka ne.
So kaga kuma idan ka je gwamnatin jiha ba zai yiwu ba.
Jiha.
Saboda ita gwamnatin jiha ba ta ce a ba da kyauta ba.
Eh. Mm.
So za ka samu cewa kuma
Kaga mutum ya je asibitin gwamnatin jiha zai ga da bambanci.
zai ga da bambanci shine idan ka je general hospital ba ka je special hospital ba.
Eh. Haka ne. Kamar dai makarantu haka za ka gani akwai federal, za ka ga secondary ta federal sai ga tsarinsu daban da kuma sauran makarantun secondary
Yauwa, yauwa, daban.
Na jiha daban.
Na jiha ɗin.
To in ka samu misali su ƙasashen da suka ci gaba kuma tsarin lafiyarsu ya sha bamban da namu.
Haka ne. Eh, hakan zai yiwu, zai tabbata kam.
Eh, lallai akwai bambanci sosai.
Eh, lallai kam.
Za ga yanayin tsarin da yanayin kula da asibitin da yanayin riƙe a makaman, saboda ko babu komai akwai bambanci abin da shafi ilimi, ƙwarewa a fanni.
Mm. Haka ne.
Saboda idan za ka dinga ɗauko fanni kaza, wa ke kula da fanni kaza, ka samu cewa ƙwarewan shi ya cancanci riƙe wurin.
Mm. Mm.
Amma kuma ba zai yiwu ka ce za ka ɗauke shi kai amfani da shi a irin ƙasashen mu da ba su ci gaba ba.
Haka ne. Mm, gaskiya ne.
Saboda yanayin matakin ilimin akwai bambanci da ƙwarewan da sauransu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Lokaci dama yana ta hararar mu, ban sani ba, ina ganin za mu dasa aya haka sai zama na gaba in sha Allah, da in Allah ya ara mana rai da lafiya za a sake saduwa da mutum.
Insha Allah.
Masu kallon mu, a madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam Gaya, da babban baƙon malamin lafiya wanda ya mana wannan bayanai masu gamsarwa, masu amfani, wanda za su amfanar musamman ga mutum shi akan kansa wajen kiwon lafiyarsa, wato Malam Hussaini Magaji. Mu ne masa fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, da godiya ta musamman a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.